Rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara taya juna murna kasancewar wannan wata da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu cikin sana'a mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadar mu, Allah ya sa mu dace. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata daga azabarsa da kuma dukan fushinsa. Bayan haka, kamar da aka sani dai, wannan wata wata ne na musamman, wata ne da Allah maɗaukin sarki yake buɗe kowane ƙofa na alkhairi, kuma ake buƙatar kowa daga cikin bayan Allah ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu wannan garaɓasa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake bayarwa ga bayansa masu bauta gare shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Yan uwa, idan aka magana azumi, kullum ana so ya zama cewa azumin mutum ya zama cikakke, ba azumi na yunwar baki da ƙishin ruwa da rashin abinci a cikin mutum ba. Azumi na sarrafa gabbai ga baki ɗaya, a tabbatar da cewa an sarrafa su wajen yin abin da yake da'a ne da biyayya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Azumi wanda bakin mutum zai zama cewa an kame shi daga laifuka, idanuwa su ma an tsare su daga laifuka, kunnuwa su ma an tsare su daga laifuka, ta yadda yake mutum zai samu cikakken control na gabansa, sa'an nan kuma ya zama bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, kuma bai kusanci iyalinsa ba. Irin wannan azumin shi ke sa mutum ya samu dukkan abubuwan da muke jin cewa malamai na ambata na lada a cikinsa. Sannan karawa da tabbatar da cewa an tsare salloli na farilla da karawa da nafiloli irin su tarawih, sadaka, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan karatun Alkur'ani da dukkan ayyuka na alkhairi dai da bawa ya san cewa ana yi domin dacewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ayyuka mu gabaki ɗaya karɓaɓɓu ne. Allah maɗaukin sarki kuma ya sa aljanna ita ce sakamakon mu. Saboda yanayin lokaci kuma liman ya zo, insha Allah za mu ji cikakken bayanin khutba da gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.